بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، malamai sun gabatar da wa'azuka daban-daban da kowane ɓangare. Abinda muka fata, Ubangiji Allah ya mana arzikin aiki da abinda an ka faɗa mana. Allah ya sa wannan wa'azi shi tasiri ga zukatanmu. Kuma addu'o'in da an ka yi ga aure na Allah ya sanya mu aure albarka da zuriya ɗaya ba, Allah ya sanya da sauran auren musulmi baki ɗaya. Auren da addu'o'in da aka yi ga wannan gari na Gidan Dala, Allah ya kawo dala mai albarka. Allah ya taimaka ya ƙara ma gari albarka. Al'umma, alhamdulillahi, sun haɗu kuma domin sauraron wa'azi da karantarwa gwargwadon hali. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sanya wannan karatu ya haɗuwa tamu, Allah ya tara mu gidan aminci na aljanna. Allah ya mana jagoranci, ya tsora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Ƴan uwa, ni ba wa'azi zani ba, amma dai zan ba da goro ga mai aure, tun da kwanuka mun yi wa'azi can, mun ba da goro ga shawara ga amarya. Duk da hili ya ƙare, amma dai za mu ɗan ba da abin nan shawara ga ango. Abu na farko dai, aure dai, kamar da malamai suka yi bayani, ibada ta da Allah ya kaddari mu zo mu yi tare da mu da matanmu. Kuma shi ko ba a gaya ma je kai aure ba, yadda Allah ya dan adam sai ya buɗe mace. Ko ba a ce ki tiki aure ba, yadda Allah ya mace ta buɗe namiji. Za a ga ta taso ana cewa ga mijinki, ta ce ba Allah ni tsaya. Ba ai shekara 7 ta ba ko ƙyale ta dai da ta kai 15 an ga ce ga mijinki, ta ce a ka gani ta da hatsu ki take fa, yanzu har dariya take, ta ji daɗi. To Allah ya sa mu gane. Akwai Ubangiji da baraka ta'ala da ya ce mu je mu aure, ya sa hikima da yawa na wanzar da wannan zuriya ta duniya. Da Allah bai ce ai aure ba, da za mu zauna haka nan, da yanzu duniya ta ƙare, dan adam ya ƙare. In kuma aka ce ai mu'amala aure ba da auren ba, kuma za a yi, Allah ya sauka. Amma cikin hanyar aure Allah ya ba mu tahsinul furuj, tsayar dukkan daga da kowane irin faɗawa cikin sabon Allah. Sannan kuma wannan hikimar aure yana taimaka mana ga samun dangantaka da 'ya'ya masu albarka, ɗan wani jikan wani ɗan wani.
Da babu aure ba ka gane ɗanka, ba ka gane ɗan gidanku, ba ka gane kakanka, ba ka gane wani. Aure mu'amala ta ma'ashiriya ta taimakon juna. Ke mace ana buƙatar kamar gwamnati an ka haɗa, ki zamo abin nan gwamnatin dakhiliya. Ke a gwamnati ka amma wacce a cayanta yawa su da hankuri. Ke ki zama gwamnati cikin gida, Allah ya sauwaƙa miki wagga. Shi kuma miji ya zama gwamnatin kharijiya, in ya ta ya taro ya ɗauko ya kawo gida, ke ku ki gyara. Shi duk abin da a wajen gida to aiki dina shi na mai wata yake cewa komi aka hita waje to aiki mijina, gishiri, daudawa, itace, ɗaukar ruwa ko kawo abinci, aiki mijina. To kai miji da nika magana da kaya, kai nace zan ba shawara. Akwai haƙoƙin da shari'a ta ɗora maka. Babba daga ciki ka sani, ka yi ciyar, ka buɗo, ka yi ɗawainiya, ka yi zuwa sawu gidansu, kana laɓewa katanga kamar ƙadangare. Kullum ga kanan sawu 15 wannan yi ga garkar gidan wasu, ya zo da sahi, ya zo da yamma, har da kaza gidansu ta gane wani na da an ji mini a san kaina. Yanzu Allah ya ƙaddara rana ta zo, an ɗauko ɗiya mutane an kawo ma, ubanta na santa, ƴan uwanta na santa. Kai ka san in ba shari'a ta ce ka je ka yi aure ba, ba ka aihuwar ɗiya sai lokacin da samara ɗinta ta ci kai shekara 10, sanda amfaninta ya zo, ka ɗauki ɗiyarka ka ba wanda kila ka hishi, ka sa ƙafafu ka je mabaɗanka baɗaɗɗiye da ka gidansu. Kuma dole wani ma in kai na kasan ɗaya ka tahi ka aure ɗaya da bata kai taka kyawu ba, in kirki da ka san ɗaya ka tahi ka aure ɗaya da bata kai taka kirki ba, amma saboda shari'a ta ce ka yi, dole ka yi. To wannan abu na farko, ya kamata ma'aurata su sani, su girmama shari'a da al'umma. Wani ya taso daga Gusau, wani Kano, in za a aure da ƙaunar ɗiyatai, diba awoyin da ya sha, diba mutukan da ya ci, diba wahalar da ya zo don ɗaya shaidi daga yau da wance sun kun zama ma'auratan juna. Da ka sake ta, duk wahalar da ya yi ka rusa ta. Diba yan uwan da suka taro, maza da mata, aka yi hidimomi, wanga ya sa kuɗi, wanga ya bada, ya sa addu'a, wanga kaza, kowa da kowa. Da an ce an sake, to dukkan wahalar kowa ka rusa ta. Ashe babban abin da aka kanka asabru, hankuri. Da an ce an yi aure, to aure ya ƙare. Komi wani "I love you", in ba ke ba sai rijiya, ƙarya ne. Yanzu hankuri ne kawai. Gaye da matasa da ba su san me aure ba, da za ka tambaye alaramma yanzu, "Alaramma, da Allah menene aure?" Sai ka je na cewa ni ina son abuta, ni ina kaza, to ni na ga da nika so, na ce ina so, amma kawai ya ƙi zuwa a yadda shi baba, shi wa baba autul ne, shi wa ya ƙi zuwa habu. Kai dan zamani, baba altina ya yi ka hankali ne. An san gidan da ya dace da wurin da ya dace da abin da ya dace. Sauri maganar babanka. To shi kuma aure, bayan an yi auren, kamar da ma ba aure ba, duk wani abin da aure ba abin da ka wanzar da shi illa akhlaqu, halaye na gari. Za ka shiga mota da nan zuwa Sokoto, idan ka haɗu da mutumin banza, kamin a shiga a hita mota ka gaji da shi, ya gaji da kaya. Saboda mi? Mutumin banza ne. Amma shi aure zama na dindindin. Da za ka shiga mota da mutumin kirki daga nan zuwa Kano, kamin a kai Kano, duk awoyin ga da bugun huramun da akwai, ba ka son ka rabu da shiya. Har ma in za a rabu ka ce, "To Allah ban lamba ko wata rana muna gaisawa." Saboda mi? Ka haɗu da nagari. To abinda a aure alkhalaqu. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake magana ba da aure, cewa idan ya zo muku wanda kuka da kirkinsa da addininsa, ku auren mai. Kaga bai ce da kuɗi ba. Sai yanzu kai ko kana mi a garai kai a tambi uwarka da mi ta auri ubanka, komi ba hida. Amma kai kana da sai an samu mai kuɗi. Ni wallahi kai da aka aura nawa aka baka? To akhlaqu shine aure, dukkan ba halaye na ƙwarai. Za ku shekara 10 ko 5 ko 3 ana buɗe aure, I love you my, in ta buga waya, masoyi, da wani sunaye da suka kala kala, wani I love you, wani sister, wani menene, wani yaya, wani duk ƙarya ne. Idan ba ka samu da mata ƙwarai ba, an shekara 5 ana soyayya, amma a rasa wata 5 na ƙwarai saboda babu halaye na gari. To dole ya miji ya zama ya yi haƙuri, ka raba ɗaya mutane da gidansu. Wannan haƙurin naka ka zama mata cewa gata gare ta, wanda za ka ɗauke mata ɗaukar ɗawainiya ta walaƙancin gida ko mutane shiya. Allah ta'ala ya saka yau kai ne rago Makka take ga hannunta, ta rabu da uwaye, ta rabu da ƴan uwa, ta rabu da shiya, ta canza abokan zama, ta canza abokai, ta canza makota, ta canza shiya, ta canza gida, wata mahagari ta canza, wata mahajjaha ta ƙasa ta canza. Dalilin mi? Aure. Idan baka yi haƙuri da wannan ɗiya ba, wa zai fara haƙuri da ita? Allah ka shawaka. To matan Bahaushe, ki haƙuri, ke ji na ce ai haƙuri da ke ya. Kai ka ce a to ka ji dai an ce ai haƙuri da mata. Billahi lazi ku haƙuri mata. Ni Bahaushe na, matata Bahausa, mahaifiyata Bahausa, ba yadda za ni in ƙi Bahausawa, amma wallahi Bahaushe bai da mata. Ko ba ku ji mata? Bahaushe wallahi bai da mata. A ƙasar nan in kana bincike, namijin da aka tsere ma ga mata, Bahaushe na ciki. Bahaushe an tsere mai a mata. Mace ta kaga iska ce gwada cikin ƙasa, mijinta gudan wani irin shirgimi, amma tana ƙasa na da na nace da girman Allah duk bala'in nake to. Da ba aure na ba, wallahi a dawa in kun haɗe kwarkwada kan ma kan zagi ibanta da uwarta, wallahi ba ta komi. Amma yanzu wai saboda aure da ƙimar aure ta ba ta dama ta dibi mutum mai daraja ta ci zarafi ne. Har dai ka san ku limamai da malamai ta sun hira ku. In ta ga an shigo gidanka an baka shawara, in ya iya shirya gidan wasu, amma ga gidan nan bai shirya ba. To wane ne a matsalar gidan ba ke ba? Wai ya shirya gidan wasu, ga gidan nan bai shirya ba. Ai ke ta a matsalar gidan. Ubangiji ta'ala da ya ce mai aure fa, cewa yayi an sanya mana mata don su zama mana mi natsuwa. To ke baki zan natsuwa ba, ke zan hitina tashin hankali. Don haka abin ƙwarai shi miji iko ya kaso wata rana, to ya yadda ki ɗauki cewa mijinki don yana haƙuri da ke ya ki ba shi girmansa da Allah ya ɗora masa ya ba shi, ba ke ki ba shi girma ba. Ubangijin da ya ce ai aure shi ba shi girma. Ayoyi da nan da yawa na cewa Allah ya bibita maza da mata, ba shi muka so ba mu lokaci bai samu. Amma dai abu na ƙarshe, ina ƙara kira ga shi miji da mace da an ce ai aure, to dukkan kowane ɓangare na da buƙatar cewa ya san cewa ana buƙatar haƙuri da juna. Ba a iya zama aure ba matsala, amma wanda ya tona an ka jiya shi an kasanta shi. Tilas in kina son aurenki shi kyawu, ki ɗauki haƙuri. Duk da in naki ki faɗa ma matsalar aure, iyakata ta ce miki ya haƙuri. Da aboki da masoyi, duk wanda za ka ce ma da miji da mata zai faɗa ma matsalar mata, in ba haƙuri zai gaya ma ba, ba dattijo na ba. Duk kalmar dattijo ga haƙuri, to wani ta kai haƙuri da matarka. Ƙoli ya ja mata kunne, wance bar kaza, ba a kaza, ba a kaza, amma dai kalmar na ita mi ya haƙuri. To tun da haƙuri za a baka inda duk za ka kai ƙara, ke ma haƙuri za a baki inda duk za ka kai ƙara, ku fara ba kanku. Ba wanda duk abin da ya ce maka yi haƙuri ne. To tun da haƙurin ne ubanki zai baki, haƙurin ne uba ne zai bashi, uwa ta haka ne, to ku fara ba kanku haƙurin nan. Sai a zauna lahiya lau, a ce ran da ake wata jin su wance da wani ba, me yasa? Haƙuri suka yi. Allah ka sauwaƙa ya sa mu dace. Da kamar da na ambata, ni ba wa'azi za ni ba, masu wa'azi sun yi wa'azi, illa dai cika lokaci na masu aiki.
Allah ya taimake ka. A takbir. Allah ya saka mu malam da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da mallam ya karantar da mu. Za mu karanta tambayoyin da suka sawwaka duk da lokaci ya tafi, amma gabanin mu fara akwai memory na Sautul Huda ga yana an ba 'yan agaji, ga duk wanda ke buƙata sai ya yi magana domin ya sayi ya amfana shi da iyalin shi, har da amarya ita ma za ta karu.
Don haka kowa ya tabbata ya sai wanga memorin, akwai karance-karance da yawa a ciki masu amfani ƙwarai da gaske. Allah ka sa mu dace. Mai wannan tambaya, akramakallahu, tana cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ya gafarta malam, ina baran addu'a fi sabilillahi, Allah ya biya min buƙata na na alheri.
To Allah ya biya mata buƙatar alheri. Kuma al'umma sun jiya sun tana buƙatar addu'a, muna fatar da tata buƙata da tamu gabaki ɗaya Allah ya biya mana. Abin taka fata ga Allah, Allah ya bata. Abin taka tsoro, Allah ya kare ta gare.
Mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum, Allah ji kan malam, shi ya halatta ka bayyana karatu a sallar raka'atul fajri da kuma ba'dal magharibi?
To raka'atul fajri ba da cikin wanda aka bayyana, amma ba'dal magaribi ana bayyana ta, kuma duk sallolin da aka yi da bakin magariba zuwa asuba duka waɗannan na bayyana na, da sallolin dare ana bayyanawa nahiloli, amma wannan in dai nahila ta mustahabi na, amma rashin bayyanawa bai taɓa sallah, amma dai ana bayyanawa.
To masha Allah, me wannan tambaya na magana, malam, ni ne na ga wata a garinmu, ko aka gani a garinmu, ko aka ce an gani a wani gari, amma sarkin musulmi bai ba da sanarwa an ga wata ba. Ina da damar in ɗauki azumi ko in sha ruwa? Kaji wani.
To ka binciki malamai. Mai Mukhtasar ya ambata ko ka ga wata da kanka, in sarkin musulmi bai yadda ba saboda ka'idodin da aka buƙata ba su cika ba, to kai kanka ɗai an ka azama ka ɗauki azumi, ko matarka ba azama ta ɗauka azumi ba. Idan an tai wurin shan ruwa kuma ka gane kuma kowa bai gani ba sai kai, kuma ba a yadda ka aje ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Amma a tabbatar da an bi ka'ida wadda za a tabbata cewa gani na aka yi na shari'a ba na son rai ba.
Tambaya ta gaba yana cewa, malam, ina neman ƙarin bayani akan hadisin da ke cewa as-sawmu yawma tasumun nas wal adha yawma tudahhu nas.
To almajiri na tun da har ya gano yana kawo hadisi, ya samu Subul Salam, ya yi bayani cikakke game da ganin azumi ga wannan bayani da maganganun malamai da sauke su. Abinda ka washe mu da mu ƙananan almajirai da sauran masu ilimi, tsayawa ga tsuran fashin baki, ba ka bin sharhuka, ka ji maganganun da malamai suka yi akai ne. Da haka a matsayi ne ɗalibi ya koma ya biɗi Subul Salam.
To mai tambaya, ka ji an ce ka koma littafin Subulus Salam domin ka ƙara samun bayani gamsasshe. Malam, ni ce na karɓi sadakin ‘yata, ni ne na karɓi sadakin ‘yata, amma tana yawonta ko ina ta ga dama, har tana fira da wasu mazan. Shin malam, ba laifi hakan?
Allah ka shirya muna. Ɗiyan yau kowa na nahi matsala, duk uwaye ka gani abin da a cikin cikin shi ɗaya sa abin da a cikin ciki ne. Wani uba na iya kai ne, amma Allah ya ba ɗiyan mi aka ce masa ɗan horo. Ɗan horo ku ba zai za a yi. Akwai abin da Allah ya san haƙƙin uba na. Bai kamata ka san ɗiyarka ko ba a ta da aure a sadakin wani ka barta tana hulɗa da wani. Amma akwai abin da uba bai sani ba wallahi, ko kuma ya iya kai ne. Watan ba gane rigimar da uwaye suka ciki ga 'ya'ya sai Allah baka naka. Yanzu sanda kana yaro kai ganin kamar ruwa ne ya saka ci wallahi ga ɗiya ne, bari ka kai ga wurin sai ka gane ɗiyan sun hora ka. Tun kana kalakata haka fara ga ka fara taushi. Don haka mu dai abin da muka fata Allah ya shirya su, Allah ya gyara mana suwa. Kuma shi uban in yana da sakaci Allah ya bashi ikon gyarawa. Allah ya sauka.
Mallam, tambaya ta shigo. Ya halatta ya auri matar ƙanin uban shi? To mai wannan tambaya ta ƙarshe yana cewa, assalamu alaikum malam, ko yana halatta mutum ya auri matar ƙanin mahaifin shi?
A shari'a ya halitta, amma dai al'adar mu ba mu saba ba. Assalamu alaikum warahmatullah.
At-takbir! At-takbir!
Kowa gidansa lafiya, kuma Allah saka muku da alheri. Wannan aure kuma Allah ya sa mishi albarka, Allah ya ba zuriya ɗaya ba. Sauran musulmi da kan aure, Allah ya hore ma kowa abin da ya aure. Wanda ba su niyya kuma Allah ya ba su niyya. Wanda suka yi aure kuma Allah ya hore musu abin da suka yi takalihu. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.